Wannan kyakkyawar taliya yanzu zan kawo muku in nuna muku yadda na yi muku ita. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar kullum Saduwa ke tare da ku. Da farko na ɗora ruwana. Wannan taliya ta masu ciwon shuga ce, wato taliyar alkama ce. To kin ga ke ma za ki iya amfani da duk wata nau'in taliya da kike da buƙata. Na ɗora ruwana, bayan ya tafasa ban karya taliyan nan ba. A haka a guda gudanta na zuba. Ko da tukunyarki ba mai faɗi ba ce, za ki iya yin dabarar da za ki kina sa ta za ki ga tana zamewa tana shigewa. Bayan ta dahu, ban bar ta ta dahu lugub ba, sai na kawo tukunyata sai na ɗauke ta, na tace ta, na ɗauraye ta tas. Na ɗora ruwana a kan na ɗora tukunyata, na kawo mai na zuba. Na kawo ɗan attarugu da albasa na na zuba. Na kawo carrot ɗina saboda ya ɗan yi laushi da wuri na zuba. Na kawo mai ɗanɗano na zuba. Wannan spices ne na zuba, mix spices ne. Sannan na kawo ɗan black pepper ɗina na zuba. Gashi nan ina motsa su. Wannan ruwan nama ne na zuba saboda ba na son in zuba ruwa da yawa saboda already na riga na dafa dama. Kun ga taliyata. Yanzu ga albasa nan wanda na yi slicing ɗinsu na sa. Na kawo green pepper da red pepper na sa. Idan kina da yellow pepper ma za ki iya ƙarawa da su. Na rufe, bayan ya yi laushi ban bar su sun narke ba. Sai ina son a ɗan dinga ganin su, sai na kawo soy sauce, sai na sa dark soy sauce na amfani da shi saboda ina son in ga taliyata ta ɗan yi min duhu. Kun ga yadda nake zuba taliyata, ina juya ta, ba lokaci ɗaya za ki juye ta ba. A hankali, a hankali, a hankali nake zubawa. Kuna ganin yadda nake dabara nake juya ta. Bayan na gama, idan kika ga bata ƙarasa ba, za ki iya ɗan ƙara ɗiga ruwa ki rage mata wuta ki bar ta ta turara. Wannan sunan shi cauliflower, ga waɗanda suke ce ba su san shi ba. Gashi nan za ku gan shi kamar cabbage ake sai da shi. Gashi nan na cire shi, wannan salad zan muku da shi. Salad kuma ku biyo ni ku dai ku ga yadda zan yi. Gashi nan ina yayyanka shi, ina cire duk wani ɗan itace itace da yake jikin shi. Bayan na gama na wanke shi, sai na je na zuba shi a tukunya, na ɗora shi a kan wuta. Na dafa shi. Ban bar shi ya ƙarasa dahuwa ba, sai na kawo carrot ɗina waɗanda na yayyanka, na ɗan yi dicing ɗinsu shi ma na zuba. Na tace shi a kwalanda. Wannan bowl ɗina ne mai kyau. Na ɗauko wannan cauliflower da carrot ɗin nan na juye shi. Na kawo ƙwaina na zuba. Ana son ki zuba ɗan ƙwai wadatacce yanda zai ɗan sha kan ƙwan nan, na cauliflower nan. Gashi nan na zuba tomatoes ɗina, na sa albasa ta. Wannan parsley ne, ganyen parsley ne na sa. Kun san idan aka ce sabga ce ta masu ciwon siga, dole ana son a ɗan dinga saka musu komai na masu lafiya. Na kawo tataccen mai na mai kyau wanda ba cholesterol a cikin shi ko ɗaya, na zuba a cikin pan ɗina. Na ɗauko wannan haɗin salad ɗin da nai na zuba. Yauwa, na zuba mai ɗanɗano a ciki. Ya danganta da irin wanda kike so. Gashi nan na motsa, na motsa, sai na bar shi ya ɗan rufe. Bayan na rufe na ƙara buɗewa, sai da na tabbatar da ba wani ruwan ƙwai a cikin shi. Na sa black pepper, duk wani abin da zai kore miki ƙwai ƙarni za ki yi amfani da shi. Ku duba don Allah ku ga yadda na shirya muku wannan shiryayyen abinci. Ki gwada, ki tagging ɗina, ki nemo ni a duk inda nake ki ce kin gwada. Duk abin da baka gane ba za ka iya duba mu a comment section. Gashi nan muna godiya, muna matuƙar godiya ga Freedom Radio da su ma suka ɗauki nauyin wannan shiri namu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ku bi su, ku yi following ɗinsu, ku yi sharing wannan bidiyon namu duk inda kuka ci karo da shi, ku sharing domin wasu su amfana.
Assalamu alaikum mutane na. A yau ina tafi muku da garin lemon Vivimix. Vivimix lemo ne mai daɗi ga kuma sauƙin haɗawa. Da ruwan kilita 1 za ki haɗa garin lemon Vivimix. Da fatan za ku ci gaba da amfani da lemon Vivimix a yayin buɗe baki. Ruwan kilita 1 kacal za ki haɗa garin lemon Vivimix. Vivimix lemo ne mai daɗi ga kuma sauƙin haɗawa. Lemon garin Vivimix lemo ne mai daɗi ga kuma sauƙin haɗawa.